Jagoran adawa a Mozambique ya buƙaci gudanar da zaman makoki don nuna alhini kan 'yan jam'iyyarsa da aka kashe. Koriya ta Arewa ta ce babu wanda ya isa ya ce zai tattauna da ita kan shirin nukiliya. Mutane 12 sun jakata Amurka sakamakon harbe-harben 'yan bindiga daɗi. Jagoran adawa a ƙasar Mozambique Venancio Mondlane ya sanar da cewa an kashe magoya bayan jam'iyyarsa ta Anamola 56 a watannin da suka gabata, inda ya buƙaci gudanar da zaman makoki na musamman a faɗin ƙasar domin girmama mamatan. Mondlane ya sanar da hakan ne a daidai lokacin da aka kashe guda daga cikin shugabannin jam'iyyar adawa Vincent Anselmo a yankin Chimawo da ke lardin Manica. Jagoran adawan ya yi zargin cewa tabbas akwai manufa ta siyasa a kashe-kashen 'yan hamayya da ake ci gaba da yi a ƙasar ta Mozambique. Ko a ranar 12 ga watan Mayu, 'yan sanda sun tarwatsa magoya bayan Mondlane da suka fito gangamin nuna alhini waɗanda suka mutu a hargitsin bayan zaɓe. Venancio Mondlane ya kuma yi waiwaye kan mutane sama da 400 da aka kashe a shekara ta 2024 da kuma wasu mutanen kimanin 2,800 da aka tsare a gidajen yaran Mozambique. An buɗe rumfunan zaɓen 'yan majalisar dokoki a Armenia yayin da al'ummar ƙasar suka rabu gida biyu wajen nuna zaɓi kan tafiya tarba ɗaya da Tarayyar Turai da Amurka ko kuma kasancewa da ƙasar Rasha. Shi dai Firaminista mai ci Nikol Pashinyan na son ci gaba da yaukaka alaƙa da Tarayyar Turai da ƙasar Amurka, a yayin da babban abokin hamayyarsa attajirin ɗan kasuwar nan Samvel Karapetyan ke wato ke goyon bayan tsarin kwaminisanci na ƙasar Rasha. Rasha dai na taka muhimmiyar rawa a tattalin arzikin Armenia, kama daga harkokin kasuwanci da fito na kayayyakin masarufi da makamashi da iskar gas da dai sauransu. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. A gabanin ziyarar da shugaban China Xi Jinping zai kai Koriya ta Arewa, ƙanwar shugaban ƙasar ta Koriya wato Kim Yo Jong ta sanar da cewa babu wanda ya isa ya ce zai tattauna da su kan shirin nukiliya. Yo Jong, wacce ke da ƙarfin faɗa a ji a ciki da wajen ƙasar ta fannin harkokin yaɗa labarai da dangantakar ƙasa da ƙasa, ta ce za su ci gaba da gudanar da shirin nukiliya domin kare ƙasar daga duk wata barazana. Jaridar Rodong Sinmun ta Koriya ita ce ta wallafa kalaman ƙanwar shugaban ƙasar, inda ta jaddada batun cewa babu yarjejeniya da kowace ƙasa ko kuma hukuma kan nukiliyar Koriya. Koriya ta Arewa dai ta yi gwajin farko na makamanta na nukiliya a shekara ta 2006, yayin da ta ayyana cewa ita ƙasa ce mai ƙarfin nukiliya a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar a shekara ta 2023. Rahotanni daga Ohio na Amurka na cewa wasu 'yan bindiga daɗi sun buɗe wuta kan mai uwa da wabi a wani wajen bikin nuna al'adu, yayin da mutane akalla 12 suka samu raunuka. Mataimakin baturen 'yan sandan yankin Joe Heffernan ya ce mutane biyu daga cikin waɗanda suka samu raunuka na cikin mawuyacin hali. 'Yan sanda dai na ci gaba da farautar 'yan bindigar. Wasu hotunan bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta sun nuna yadda mutane ke ta gudu cikin kaduwa domin kaucewa mummunan harin. Gwamnan jihar Ohio Mike DeWine ya ce ya kaɗa matuƙa dangane da wannan aika-aika a daidai lokacin da iyalai ke gudanar da bikin bazara a kowace shekara domin ƙara danƙon zumunci da ƙaunar juna. Dubban mutane ne ke mutuwa a kowace shekara a Amurka sakamakon ayyukan 'yan bindiga. To ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron sharhunan bayan labarai.
DW sharhunan bayan labarai.
Masu mu barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin sharhunan labarai da yake zuwa muku daga nan DW Hausa da ke birnin Bonn na tarayyar Jamus. Sunana Khadija Ahmad Rufa'i. To a jerin rahotannin namu za ku ji yadda mata da ƙananan yara a jihar Katsinan Najeriya ke ci gaba da gudun hijira domin tsira da rayukansu sakamakon harin 'yan bindiga. A jamhuriyar Nijar kuwa za ku ji yadda malaman makaranta ke jiran gawan shanu bayan gwamnati da ƙungiyoyin malaman koyarwa sun cimma wata yarjejeniyar ɗaukar malamai masu kwantaragi a matsayin Ma'aikatan dindindin. Akwai ma wasu rahotannin bayan waɗannan har ma da sharhunan jaridun Jamus. Amma yanzu bara mu fara daga batun yaƙin Gabas ta Tsakiya, inda a wannan Lahadi ne ake cika kwanaki 100 da fara yaƙin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar kan Iran da ya kai ga kashe jagoran addini Ayatollah Ali Khamenei. Sai dai yaƙin ya dagula lissafin ƙasashen yankin Gulf a game da manufofinsu na tsaro da kawancin tattalin arziki da suka kulla, wanda ya haifar da kwanciyar hankali a yankin. To ko me wannan yake nufi ga makomar yankin? Muhammad Awal Balarabe ya yi mana nazari, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Mummunan tasirin da rikicin Amurka da Isra'ila da Iran ya haifar ya zarta barazanar tsaro a ƙasashen yankin Gulf kamar Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Dalili kuwa shine hare-haren dubban makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da aka kai kan kadarorin waɗannan ƙasashe da kuma toshe mashigin ruwan Hormuz da Iran ta yi sun yi tasiri a fannin ciniki da tattalin arzikinsu. Sai dai kuma wannan bai sa gwamnatocin ƙasashen yankin Gulf shiga cikin rikicin ba. Idan za a iya tunawa dai, a cikin 'yan shekarun da suka gabata, ƙasashen yankin Gulf, musamman ma dai Saudiya, sun aiwatar da sauye-sauye a fannin tattalin arziki domin rage dogaro akan kuɗaɗen man fetur. Sannan sun tsara sabbin manufofin ƙasashen waje, inda fannonin yawon buɗe ido da sufurin jiragen sama da jigilar kayayyaki da fasahar ƙirƙirarrar basira suka zama ginshiƙi na dabarun ci gaban ƙasa. Amma dai yaƙin na Iran ya haifar da sauyi a fannin fahimtarsu game da tsaro da siyasa, a cewar Cinzia Binko, mai sharhi kan harkokin ƙasashen waje a Majalisar Tarayyar Turai.
So this war, I have called it a Zeitenwende for the
Wannan yaƙin na kira shi Zeitenwende ga ƙasashen yankin Gulf a cikin sharhuna biyu da na yi a kwanan nan, saboda sauyin da ake samu game da fahimtarsu akan lamuran tsaro da siyasa. An samu sauyin fahimta na har abada game da misalin cewa za a iya ba da fifikon tattalin arziki ga gwamnatin Iran don tabbatar da tsaro. Ba za a sake ɗaukar wannan matsaya da muhimmanci ba, ko ma dai a Dubai ne, inda aka yi ta kare wannan matsayi a shekarun baya.
A reasonable idea, not even in Dubai where this was championed.
A watan Maris na 2026, harin da Iran ta kai a filin jirgin saman Dubai ya sa an soke tashin jiragen sama guda 30,000. Haka kuma farashin man fetur na jiragen sama ya ninka sau biyu saboda toshe mashigin ruwan Hormuz. Sannan a watan Afrilu, Bankin Duniya ya sake duba hasashen ci gaban tattalin arziki na wannan yanki daga kashi 4.4 cikin 100 zuwa kashi 1.3 cikin 100. Kamfanin Qatar Energy da ke kula da makamashi ya ce zai ɗauki shekaru 5 wajen gyara cibiyar makamashi ta Ras Laffan bayan harbin makami mai linzami na Iran. Pauline Rabe, mai sa ido kan yankin Gulf a cibiyar nazarin yankin Gabas ta Tsakiya da ke Berlin, na cewa wannan yaƙi ya raunana kallon da ƙasashen duniya ke wa yankin Gulf.
Die VAE und gerade auch das Handelszentrum Dubai waren besonders
Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, musamman ma cibiyar kasuwancin ta Dubai, ta kasance wacce ta fi fuskantar hare-haren makamai masu linzami na Iran. Abin da ya fi bada mamaki shine duk da wannan barazanar tsaro kai tsaye, UAE ta guji katse hulɗar diflomasiyya da Iran. Maimakon haka ma dai ta yi magana a bainar jama'a game da kai hankali nesa da kuma zama tare a yankin. A wannan lokaci ya yi wuri a yi hasashen yadda yaƙin zai sauya UAE a da yankin ma dai baki ɗaya. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta zuba jari sosai a fannin hada-hadar kuɗi, musamman ma dai a cikin shekaru 20 da suka gabata, da kuma cibiyar kasuwancin ta Dubai.
In den Finanzsektor, in das Handelszentrum Dubai.
Ƙasashen yankin Gulf sun fahimci cewa za su ɗauki alhakin tsaronsu a nan gaba, kuma ma a yanzu haka ma dai suna ci gaba da ƙulla sabbin yarjejeniyoyin tsaro, inda a watan Mayu Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sanya hannu kan wata yarjejeniya da Faransa da Qatar da Kanada. Sannan an ruwaito cewa Isra'ila ta aika da tsarin tsaron sararin samaniya da kuma ma'aikatanta zuwa UAE a karon farko, bayan da ƙasashen biyu suka daidaita dangantakarsu a 2020.
Rahoton Muhammad Awal Balarabe kenan. To a jihar Adamawan Najeriya kuwa, gwamnati ce ta kaddamar da wani shirin kiwon lafiya ga yara da ma tallafin kayan haihuwa ga mata masu juna biyu da nufin rage wahalhalu da suke fuskanta. Yayin kaddamar da shirin, gwamnati ta yi alkawarin yin amfani da manhajar zamani domin bibiyar yadda shirin zai gudana kamar yadda aka tsara. Wakilinmu da ke jihar Adamawa, Mubarak Aliyu Sabo Yaro, ya haɗa mana rahoto kan hakan.
A cewar wani rahoto na Hukumar Yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da Ma'aikatar Lafiya ta Tarayya, Najeriya na ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin ƙasashe da ke da yawan mace-macen yara ƙasa da shekaru 5 a duniya. A shekarar 2024 zuwa shekarar 2025, An kiyasta cewa yara kusan 850,000 ne ke mutuwa a kowace shekara kafin su kai shekaru 5, galibinsu daga cutuka da ake iya rigakafi ko magancewa. A ƙoƙarin magance wannan adadin, gwamnatin jihar Adamawa ta ware kwanaki 5 da ta kira shi da makon kiwon lafiya domin rigakafin cutuka ga yara da ma ba da tallafin kayan haihuwa ga mata masu juna biyu. Pharmacist Matthias Zirabu Banani shine babban sakatare a ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Adamawa.
In the weeks preceding the exercise, extensive
Cewar shi, gabanin fara wannan shirin mun ɗauki matakai daga jiha zuwa ƙananan hukumomi har ma gundumomi domin ganin tabbatuwar shirin cikin tsanaki. Sannan su ma jami'an kiwon lafiya da masu sanya ido sai da muka musu bita na musamman. Kazalika a halin yanzu mun fara aiwatar da rigakafi na yara na yau da kullum, ciki har da magungunan tsutsar ciki da ba su ƙwayar nan na vitamin A mai baiwa yara kariya, da ma aiki wasu muhimman kayayyakin jinya da muka samar a asibitocin matakin farko da ke faɗin jihar Adamawa. Mun kuma kammala shirin samar da manhaja da zai bibi shirin don tabbatar da an cimma abun da ake buƙata.
Objectives of this exercise are fully achieved.
Mataimakiyar gwamnan jihar Adamawa Farfesa Kaletapwa Farauta ta kaddamar da rabon kayayyakin tallafin haihuwa na Mama to Mama ga mata masu juna biyu har 8,000, sannan ta hore su da su yi amfani da wannan damar don amfana da shirin.
Bai kamata a ce an kawo irin wannan abu mace ta kauce hanya ba, domin in kika samu saukin yaro ya tashi cikin lafiya da tarbiyya, ya rage miki aiki, ya rage miki nauyin zuciya, ya rage miki kunya a cikin jama'a. Saboda haka ku mata, ana wannan magana, ya kamata ku natsu ku ji me ake faɗi, ku yi moriyan abin da gwamnati ta kawo muku, domin wannan abin da aka kawo ku ne da za ku fi moriyan abin da za a yi a nan yau.
Mata da aka shirya shirin don su na ƙarfafawa juna don ganin cewa sun ci gajiyar shirin kamar yadda aka tsara.
Wannan satin nan satinmu ne, mu fito da 'ya'yanmu da mun da muke da juna biyu ga baki ɗaya, mu fito domin mu karɓi wannan immunization da za a yi, domin yana da amfani sosai.
Masani kiwon lafiya a birnin Yola Abdulhadi Adamu ya ce wannan tsarin na tallafin kiwon lafiya ya zo a daidai lokacin da ya kamata.
Maganar raba abun haihuwa gaskiya abu ne mai muhimmanci. Wannan zai rage mutane nauye-nauye da suke fama da shi lokacin haihuwa. Kamar a wayansu wurare, kamar mutane ba su san ma akwai wayansu abubuwa da ake saya, a'a, suna tingel su fato haihuwa kawai. Su dai sun zo haihuwa, in sun tashi haihuwa kawai za su ji sun zo haihuwa ba tare da sun samu sun abu na ba. So raba wannan abun zai sa su su fahimci cewa a ga abun da ake.
Ana sa ran kafin zuwa ƙarshen wannan shirin, mata da yara masu yawa ne za su amfana da shi a faɗin jihar Adamawa. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda mata da ƙananan yara a ƙaramar hukumar Matazu da ke jihar Katsina ke ci gaba da gudun hijira domin tsira da rayukansu sakamakon yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kai hare-hare da ma kashe-kashen mutane. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa mana rahoto a kai.
Garuruwa da dama ne ke gudun hijira a ƙaramar hukumar ta Matazu, inda rahotanni suka nuna cewar wasu ma sun bar ƙaramar hukumar baki ɗaya, lamarin da ya sa iyalai da dama suka rabu da junansu, yayin da wasu ke rayuwa cikin mawuyacin hali a wuraren da suke neman mafaka. Nan wasu mata ne na garin Sayaya da ke a halin gudun hijira yanzu haka a garin Matazu ke bayyana damuwar da suka shiga.
'Yan bindiga ne suka koro mu, suna bin mazajen mu har cikin gida, da mu da yaran mu kullum gudu muke. Mun yi bakin ƙoƙarin mu mun kasa. Dole yanzu mun baro duk kaɗakwacin Sayaya, duk yawanta su ba kowa a cikin Sayaya, da yaran mu da manyan mu, ba islamiya ba boko, duka ga baki ɗaya. Maza tun suna ɗaukewa, he dai mata su shiga daji su yi abin wuta, su nemi abinci. To ya zami da wannan rayuwa? Muna neman ɗauki, muna neman taimako ga al'umma Annabi. Gwamnati ta taimaka mana mu koma gidajenmu da mu da yaranmu. Ba mu bacci, ga yara ba su lahiya.
Abin da ya kawo mu barayi dan nan barayi, ni yanzu ban san ma inda ƴaƴana suke ba, na rantsi da ikon Allah. Haka nan muke zanne mu ga mu nan dai, in bara ce mu je mu barato. Gwamnati su taimaka mu yadda Allah ya taimaka musu, san Allah san ma'aiki, su taimaka mu.
Al'ummar wannan yanki dai sun ce suna ci gaba da shan bakar wahala, abin da ya sa wasu mazajen ma ke guduwa dole suna barin matansu. Hakan kuma ya tilasta ma matan su ma yin ta kansu, a cewar wannan mazaunin yankin.
Za a ga mata sun kamo dabbobi sun taho, wasu sai dai su sake su saboda a cikin matsin da ake wani ma bai san inda za ya ba. Yanzu idan ka je a Matazun suna nan 'yan gudun hijira, akwai wurin da za ka je sun dunkule ga su nan, wala abincin da za su ci ma ya yi musu wahala. Saboda haka muna kira ga hukumomi da a taimaka wa 'yan gudun hijiran nan da suke zaune a cikin garin Matazu, a kawo musu ɗauki koda da abinci da ruwan sha da magungunan da za su yi amfani da shi.
Sai dai na yi ƙoƙarin ji daga mahukuntan jihar ta Katsina da ma ƙaramar hukumar Matazu kan halin da 'yan gudun hijirar ke ciki, amma dai sun ƙi magana, inda na tuntuɓi kwamishinan watsa labaran jihar Dr. Salisu Balazango, ya ce in nemi shugaban ƙaramar hukumar ta Matazu, shi ma ya kauce ya ƙi magana. Abinda Kwamar Jamilu Aliyu Charanci ke cewa suke da alhakin 'yan gudun hijirar.
Kaga na farko dai ita gwamnatin ta gaza kare rayukansu da dukiyoyinsu. Sanadiyar wannan ne ya sa mutanen suka gudun hijira suka taho suka samu wurin da ba nan suke sha'awa ba, su kwana inda ba sa so, su tashi inda ba sa so. Na biyu, yanayin ƙasar nan da ake ciki yanzu, wanda ma ba ɗan gudun hijirar ba, wanda yake zaune a gidan shi yaya ya ƙare. So kaga haƙƙin gwamnati ne ta ba su ci da sha, ta ba su muhalli wurin kwana mai kyau, saboda mi? Saboda ita gwamnati ita ta gaza kare rayukansu da dukiyoyinsu.
Masana harkokin jin kai sun ce mata da ƙananan yara ne suka fi fuskantar ƙalubale a irin waɗannan lokuta, musamman wajen samun abinci, matsuguni, kiwon lafiya da kuma ilimi. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
Idan muka bar Najeriya kuwa, a jamhuriyar Nijar, watanni 6 bayan da gwamnatin mulkin soji da ƙungiyoyin malaman koyarwa suka cimma wata yarjejeniyar ɗaukar malaman masu kwantiragi a matsayin ma'aikatan dindindin, dubbai ne daga cikinsu suka ajiye takardun neman samun matsayin. Sai dai kuma daga wannan lokacin ya zuwa yanzu babu wani bayani akan batun, kamar yadda za ku ji a rahoton da wakilinmu na jihar Tawa Isu Mamman ya aiko mana.
A farkon wannan shekarar ce aka kai ga cimma saka hannu tsakanin gwamnatin mulkin sojin ƙasar da kuma a dai ɓangaren haɗin gwiwar ƙungiyoyin malaman koyarwa daban-daban, biyo bayan gwagwarmayar da suka share lokuta da dama suna yi ta hanyar yajin aiki da ma zaman dirshin tsawon shekaru da dama. Yanayin da ya kai ga cimma wannan maslaha, in ji kamar da Alhassan Abubakar, magatakardar ƙungiyar SYNACEB ta malaman koyarwa na firamare a matakin jiha.
Bayan doguwar gwagwarmaya wajen fiye da shekara 10 ba a yi ɗauka ta dindindin ba, ƙungiyoyin kwadago da gwamnatin ta ƙasar Nijar ta yanzu an cimma yarjejeniyar da aka ce za a buɗe ɗaukar ma'aikata a mataki na dindindin na makarantun boko 11,015. Da farko abun diba aka yi shine ba a taɓa ɗauka a Nijar ba wannan adadin. To kuma abu na biyu shine irin yadda aka ba wa mutane dama ajiye takardun su, saboda wajen ajiye takardun an ɗauki kimanin fiye da wata 1 ko fiye da wata 2 ma ana ajiye takardun.
To bayan cika sharuɗin da gwamnatin ta tambaye, to a yau ina aka kwana?
Abubuwa suna tahiyar hawainiya, ba mu hangi ba har yanzu wani abu da yakan iya ɗauka hankali wanda zai sa mu ce akwai zagon ƙasa a cikin tafiyar.
Akalla saman da 'yan takara ga wannan matsayin 56,000 ne aka samu suka yi rijista ga kujeru 11,000 a dukkan faɗin ƙasar, waɗanda kuma suka hada da na firamare da na sakandare. Sai dai a yayin da wasu ke ganin gwamnatin ta kama hanyar cika alkawarin, wasu kwa na nuna shakkunsu, la'akari da ba shine karo na farko ba da gwamnatin ƙasar ta sha ɗaukar alkawura ba tare da ta cika su ba, inda ko a can baya dubban malaman koyarwa ne suka aza takardunsu ba tare da an kai ga biya musu bukatun ba. Kamar Mani Basiru, jagoran ƙungiyar Izasi Nijar ta malaman koyarwa na sakandare, na cewa.
To a hali yanzu gaskiya har a yau mu ba mu san da ake ba. Amma dai kwanakin nan mun ji wasu na haɗin suna ta sawa cikin na'ura, suna ta tsatsarawa, saboda an samu dosiye 52,000 waɗanda suka aza. To cikinsu ba duka ne suka cancanta a ɗauke su ba, duk da an bullo da wata magana ta abin da suka ce matan sojawa ko kuma yan ruwa waɗanda cikin harakar rashin tsaro suka rasa 'yan uwansu. To wannan ba mu tamma suna da yawa. Amma gaskiya muna kira gwamnati a gaggauta hidduwa wannan abin da ake cewa pre-selection. Muna jira kwanan nan an ce za a hiddo. To gaskiya mu har yau ba mu ga alamu ba. Wanda zai taya shi reclamation ka huje shi dami ba a ɗauke shi ba, a taya a yi adalci kowa shi samu rabon shi.
Da dama daga cikin malaman da suka share gwamman shekaru suna kwantaragin ba za su samu sukunin su shiga wannan takarar ba, kasancewar shekarunsu sun haura ga adadin sharuɗan da aka aza. Salifu Kaka Hashimu SKH na ɗaya daga cikinsu.
Gaskiya ba a ji dosiye na ba.
To shin wai ku a halin yanzu ina makomarku ga wannan shirin da ake yi?
Lalle mu gwamnati an ce za a rikirtar mu da baya, za a ɗauka mutum 7,059. An ce mu ana waiwayen mu ma a sanin da an kashe mu. Yanzu jiran muke waɗanga su da an kashe za a integrate dabur mu gani mun samu Allah idanu, mun samu gwamnati idanu.
To sai dai kuma ƙungiyoyin na kira ga masu ruwa da tsaki a cikin wannan shirin da su sa ido sosai, musamman ma gwamnatin, domin gudun wanda ɗaukar kaya wanda doro, in ji kamar da Kanamani Basiru.
Sa ido ka 'yan ɓata gari ko su sa 'yan uwansu da tabbashinan su da sarakunan su, wanda bai da galihu a bar shi ga hayya ga titi.
To har dai a lokacin da nake haɗa wannan rahoton na yi dakon amsar ministan ilimin ƙasar bayan saƙon da na aika mata a wayar tafi da gidanka. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma ga sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka.
Ba mu fara da jaridar The Target Site.